Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina mutanenmu na Legas masu buƙatar kayanmu na sirrin tsirrai? To kuma tso kusa, nesa ta zo kusa. Za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Idiyaraba daidai area a wajen Maman Sista. Sai ku kira ta akan lambar waya 08105700499 ko kuma 09075076799. Kada ku bari kayan sirrin tsirrai su wuce ku, don sayan nagari mai da kuɗi gida. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin.
Kashi na 41.
Kai ba masu kaɗai ba, da alama da ƙyar idan ba ƙarshen alaƙar iyalan biyu ce ta zo ba. Alhassan, ka ce wani abu. Nana ta yi ƙarfin halin faɗin haka, don ita kanta mamaki da tsoro ya hana ta cewa komai tun ɗazu. Dadaji, kin bani damar yanke hukuncin da na ji shine daidai? Abi ya faɗa yana kallon Dadaji ɗin da idanunsa da suka sauya kamar ba nasa ba. Jinjina masa kai kawai ta yi tana rintsa idanta. Cike da ɗaci, ɗacin da yake iya jinsa har cikin bakinsa, ya kalli mami ya soma faɗa. Tur da halayenki Asma'u, na yi da na sanin saninki a rayuwata, na yi da na sanin yadda da na miki, na kuma yi da na sanin ƙaunar da na miki tun farkon fara ganinki. Kin cuce ni, kin kuma tozarta rayuwar aurenki, ki sani Allah ba zai bar ki ba. Cikin wani irin kuka mami ta soma faɗin. Na sani, na sani, amma dan Allah ka yafe min. Wallahi sharrin shedan ne. Tsoro nake yi in je in mutu babu yaya, shi yasa na aikata wannan mummunan abin. Dan Allah ka yafe min, wallahi na yi nadama. Murmushi Abi ya idanunsa a lamshe, irin murmushin nan da ya fi kuka ciwo kafin ya buɗe idanunsa akan ta ya ce, Wannan kuma ya rage naki, amma dai ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Na sake ki saki uku. Ki fice daga cikin asibitin nan. Ko gidana bana so na sake ganin kafarki a ciki. Zan saka aiko miki duk wani abu da ya kasance naki ne. Har abada babu ni babu ke, babu kuma iyalan duk babu ke. Wani irin ihu mami ta fashe da shi tana zubewa a ƙasa. Da irin da take ta so ta buɗe baki ta yi magana amma ta kasa. Kuka kawai take cike da nadama, amma babu wanda ya kula ta. Ita kam Dadaji ba ta ce komai ba, don ko da ma bai yanke wannan hukuncin ba, ita kanta za ta umarce shi ya sake ta. Dan zama da mami masifa ne ba komai ba. Gefe Abba ya koma ya nutsa idonsa yana jin yadda duniya ta sake masa zafi. Wani irin kunya yake ji, ya kasa ko da ya daga idonsa ne ya kalli wani. Shi kuma bai san wanne ne nasa hukuncin daga wajen Abi ba, tunda dai gashi har mami ta karɓi nata hukuncin saura na can. Shi ko bai ma riga ya karɓi na nan ɗin ba, balantana na can. Kallon sa kai Umar Abdul take yi, idan ta ɗan daɗe tana kallon sa sai ta mai da duban ta kan mami. Allah ne kaɗai sai irin azabar barar ɗin da take ji a cikin zuciyarta. Yau ta yi nadamar a rayuwarta, ta yi nadamar sanin mami da ta yi a rayuwarta, ta yi da na sanin yin ƙawance da mama. Ita ma dai kamar kowa ta kasa furta komai, to kuma ta buɗe baki ta ce me. A ɓangaren Sultana kuwa sosai likitoci suka rufu a kanta saboda numfashinta da ke ta barazanar barin gangar jikinta. Da ƙyar dai cikin ikon Allah suka samu ya tsaya, shi ma da taimakon na'urar da za ta dinga taimaka mata. A natse suke takowa cikin ɗakin dukkaninsu da murmushi ɗauke akan fuskarsu. Ka ji daɗin jikinka ko? Ya Mubarak ya tambaya yana kallon Amir da ke sanye cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar yi masa kyau. Ya murmure sosai duk da har yanzu bai koma da kyatan asali ba, ko ainihin tafiyar sama ba kamar da ba. Eh fa, ya faɗa yana murmushi sai kuma ya ɗora da faɗin. Wash, inna na gaji. Ya magana bayan ya zauna akan kujera. Murmushi innan ta tana kallon ɗan nata kafin ta ce, Sannu, amma an gara ka dinga motsa jikin naka za ka fi jin daɗi. Jinjina kai ya cikin na'am da zancen inna, dan da gaske duk lokacin da ya motsa jikin nasa yana jin daɗi. Ina addata? Ya tambaya har lokacin yana kallon inna. Tana kicin, zauna yanzu za ta kawo maka abinci. Danin! Ta ƙarasa maganar bayan da ta ɗan buɗe muryarta yadda za ta jiyo ta. Daga cikin kicin ɗin ta amsa. Mubarak da ke zaune kusa da Amir ya miƙe ya ce, Ina, bari na je zuwa anjima zan dawo. To shi kenan Mubarak. Daga haka ya fice daga cikin ɗakin. Zuwa can sai ga Amima da Danin sun fito daga kicin ɗin. Amima ce ɗauke da plates a hannunta, ta ƙarasa ta ajiye wa inna nata sannan ta miƙa wa Amir. Ku ina naku? Ina ta faɗa tana kallon su. Kallon Danin Amima ta yi kafin ta ce, Wai ta ƙoshi. Da mamaki ina ta kalli Danin ta ce, Kin ƙoshi kuma? Me kika ci? Sai ta jinjina kanta sannan ta ce, Ƙamshin ya cika min ciki inna. Ta ƙara maganar tana turo baki. Ikon Allah. Ina ta faɗa tana kallon yadda take wani yamutsa fuskarta. Ki to mu ci wannan tare kin ji? Amir ya faɗa yana murmushi. Da sauri ta shiga girgiza kai ta ce, A'a na ƙoshi ni. Kika Allah ya shirye ki da ni.
Ina bari na je wajen Ammi. To shikenan, Ina ta faɗa. Daga haka Amima ta wuce ɗakin da Amin take. Tashi da ta koma kusa da Amir. Ya fara cin abincin yayin da ita kuma suke hira da shi jefi jefi da ina da bata fara cin abinci ba. Zuwa can ina ma ta soma cin nata. Sai ta jingina da kanta a jikin kujera tana tunanin yadda rayuwa ke kasancewa. Har yanzu idan ta kalli Amir sai ta ga abin kamar a mafarki. Wai Amir ɗinta ne raye bayan tsawon lokacin da suka ɗauka ba tare ba. Da sauri ta tashi zaune saboda yadda ta ji hanjin cikinta da juyawa. Sai ta shiga ɗan buɗe dogon hanjinta ko za ta hango abin da ya silata sa mata da zuciya. Sai da cikin ƙanin lokaci ta ci gaba da shaƙar ƙamshin da daɗin abincin da suka dafa ita da Amima. Adare ta tana jin wani iri. Maimakon ƙamshin ya mata daɗi sai ta ji zuciya tana ci gaba da tashi. Ai bata ankara ba ta soma yunƙurin amai. Cikin sauri ta miƙe ta shige ɗaki ta fara toilet ta shiga kwara shi kamar za ta amayar da kayan cikinta. Da sauri Amir da Inna suka biyo ta cikin ɗakin. Sannan suka ringa jera mata a lokacin ta fito daga cikin toilet ɗin tana lumshe idanu kamar da ta yi mankas. Addanin, sannu, ya faɗa cikin da tausayin ‘yar uwar tasa. Jinjina kai kawai tai, Ina ta kama mata hannu ta zaunar da ita a gefen gado. Hannunta ta kai tana taɓa wuyanta. Kina zazzaɓi ne? Tana baya tana kallon ta dan ta san idan tana zazzaɓi ne take irin haka. Sai ta girgiza kai tana neman waje ta kwanta dan duk jikinta ya mutu. To ki samu ki dan huta, zuwa anjima idan da wani abu sai ki sanar mini. Ta kwashe fiye da awa 2 bayan gama cin abincin ba tare da ta kwanta ba. Daga zarar ta zo za ta kwanta sai ta kamar abincin zai da mata. Dalili kenan da ya sanya ta ƙi kwanciya. Wai lafiya ku da ne? Amima ta tambaya tana kallon ta. Ta a baki tai tana jin kamar ta rusa ihu. Wanda iin bacci take ji har wani lumshewa idanunta suke yi. Sai dai da alama ba za ta iya ba. A karo na barkatai ta sake yin ƙurawa da niyyar kwanciya. Kawai sai ta ji amai ya taho mata. A wannan karan ma sauri sai ta faɗa toilet ta shiga kwara shi. Ta fi galabaita a wannan karan idan kafin ta gama duk wani ƙarfinta ya ƙare. Ya zuwa lokacin Inna da Ammi duk sun shigo ɗakin. Amma ce ta kama ta cikin jikinta ta zaunar da ita akan gado. Fatima, saka hijabin ki miƙa yarinyar nan asibiti. Da mamaki Ina ta kalli Ammi sai kuma ta ce, abin ne da mamaki, kin ga yanzu babu zazzaɓi a jikinta. Ta ƙare magana tana sake taɓa wuyan Danin. Girgiza kai Ammi ta kana ta ce, eh ku je dai kawai, ya kamata a duba ta haka. Idan kika lura har faɗawa ta yi. Kame ta da idanu Inna ta sai yanzu lura da abin da ta faɗa ɗin. To me yake damun yarinyar tata? Ta ɓangaren da ma ita kanta za ta so ta ga likita don kwana 2 ba ta samun bacci, ga mugun tashin zuciyar da ya fi komai damunta. Bata Musa ba a wannan karan ta je ɗakinta ta shirya, ita ma da ɗin shiryawa ta Mubarak ya kai su asibiti. Kina da aure? Shi ne tambayar da likitan ya fara yi mata. Da sauri ta daga idanunta da suka ɗan janye ta kalli Inna. Ita ma ita ɗin ta kalla, sai kawai ta sauke su ƙasa sannan ta buɗe baki da ƙyar ta ce, eh, oke, za a miki gwajin ciki. Kusa a tare ita da Inna suka kalli likitan kafin suka kalli junansu. Cikin ƙanƙanin lokaci zuciyar da ta soma bugawa da wani irin ƙarfi. Ina wuraji ta kamata ce masu kasu wani ɓata lokacinsu kawai a wani binciken da wannan ɗin ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai kuma kawai ta ƙyale shi tunda dai sun riga sun gaya masa tana da aure ba kuma ta san ƙarin bayanin da za ta ƙara masa ba. Ban mutane kawai take da kallo tana jin yadda zuciya take ci gaba da tsalle kamar za ta faso ƙirjinta. Suna nan zaune har lokacin da aka sakamako. Ina taya kuma na Hajiya yarki tana da ciki. Wani irin buga zuciyar da nin tai da ƙarfin gaske. Ta raga idanunta da sauri tana kallon Inna, ita ma ita take kalla cike da mamaki. Akan labbanta Inna ta furta, ciki. Sai kuma a fili ta basar ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah muna godiya. Daga haka suka yi abin da za su yi suka fice daga ɗakin. Tafiya kawai da take yi kamar da bata da laka. Ciki, ciki, ciki. Sai ta maimaita kalmar ya fi sau nawa. Jin abin take yi kamar a mafarki. Ita ɗin ce take da ciki? To ta yaya? Dama abin haka yake? Ita ne da nin ɗin. Ita ce take ɗauke da ciki ciki irin wanda ake haihuwarsa? Kuma ma dai ba an ce mace ba ta al'ada idan tana da ciki ba? To kenan ita ta yaya hakan ta kasance? Gaba ɗaya kanta ya kulle, ta kuma takura ƙwaƙwalwarta wajen hango mata gaskiyar al'amarin. Har suka je gida Inna bata ce da ita komai ba. To bar san me za ta ce mata ba. Ta buɗe baki ta ce mata ta yaya hakan ta faru? Ta riga ta san lokacin da ta da gida ba ta da ciki. To kenan ta ta samu wannan? Wai ciki gare ta. Ina ta faɗa tana kallon Ammi. Wani murmushi ne ya sabu cewa Ammin ta nemi waje ta zauna tana faɗa. Kai masha Allah, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ɗage baya inganta. Da mamaki nake cewa da kallon Ammi ta ce, Ammi, cikin fa na satuttuka ne, kenan ya aka yi haka, na kasa ganewa. A jiya zuciya Ammi ta sauke kafin ta ce, dama jiran dawowar ki nake yi. Maza ki tashi ki je ki sanar da Abban Mubarak abin da yake faruwa, ko da hakan zai sa su maiwa da yaron nan matarsa. Daga nan ta ɗan sanar da ita kaɗan daga abin da ya faru a rarrafe. Kunya da sai ta kama Inna Wuro, su ko wannan wani irin abin kunya ne haka suka aikata. Me yasa suka biyo wata da nin? Yanzu wannan abin da me ya kama haka dan Allah? Ko ofan kasa furtawa ta don wala har ga Allah ta ji kunya aina. Ta kuma ji haushin kanta na gaza rarrashin da ɗin har ta yadda ta koma ɗakin mijinta tun wuri. Kalansa kawai ta ci gaba da yi lokacin da yake danna wayarsa. Ba ce mata komai ba bayan ta gama sanar da shi hukuncin da ta ga ya dace su ɗauka. Ba san wa ya kira ba, ta dai ga ya kara waya a kunnensa har sai da ta ji ya ce, "Hello Tarik." Daga can ɓangaren cike da ƙarfin hali ya ce, "Na'am baba." Bayan sun gaisa ya ce, "Ina son ganin ka zuwa anjima, ka kuma zo da shirin ɗaukar matarka." Shi ne abin da ya faɗa, bai kuma jira Tarik ɗin ya ce wani abu ba, ya sauke waya daga kunnensa yana kallon Inna. Murmushi ta sakar masa gani yadda ya cika aiki kawai ba tare da ya tsaya neman shawararta ba. Shi ma mai mata da martani ya kana ya ce, "Ki sanar da ita ta shirya. Insha Allah." Ta faɗa a cikin zuciyarta tana jin wani irin sanyi na ratsa kowace kafar gashin jikinta. Yadda mijin nata ke ɗaukar 'ya'yanta kamar shi ya haife su, abin na matuƙar mata daɗi. Wani lokacin ma har mantawa take yi akwai wani wai halitta da ta taɓa rayuwa da shi a matsayin miji kafin baban Mubarak. Bin waye da kallo bayan ta katse kamar wani mai kallon wani abu a cikinta. Da babu abin da yake damun zuciyarsa, ya tabbata farin cikin da zai tsinci kansa ciki Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Sai dai duk da haka wani irin sanyi ya yana ratsa shi. Ta gefe guda ya ji wani irin nauyi da ke ƙirjinsa ya ragu. Yayin da ta ɓangare ɗaya abubuwan da suka faru a cikin gidansu sun tsaya masa. Ya rasa ma abin da yake masa daɗi, ya rasa wani irin tunani ya kamata ya yi. Abin da ya fi damunsa kuma shine halin da Sultana ke ciki a halin yanzu. Dan a yanayin da ya ganta bayan sun iso asibitin sai ji jikinsa ya mugun sanyi. Sun kwashi awanni masu yawa cikin asibitin har zuwa lokacin Sultana bata farfaɗo ba. Har zuwa lokacin kuma Abi bai cewa Abba uffan ba. Hakan ba ƙaramin sake na ƙusar zuciyar Abba yake yi ba. Ya rasa ina zai jefa kansa ya ji daɗi. Tuni Umma Abdul ta bar cikin asibitin cikin ƙunar zuciya. Dan abin ya mugun haɗe mata, ta rasa yadda za ta yi, ga mijinta a ciki ga kuma aminiyarta. Kalanta kawai take yi duk abin da take yi ba tare da ta ce komai ba. Zuwa can dai ta ƙarfin halin faɗin. "Inna, unguwa za mu je ne?" "Eh," Inna ta bata amsa tana ci gaba da fito da kayanta daga cikin wardrobe zuwa cikin wata akwati. Sai a lokacin sannan ta sauke ajiyar zuciya. Sai da Innan ta gama tsaf sannan ta nemi waje gefen da Danin ta zauna tana kallonta. Ita ma kallon za take yi nan ta ta ji me za ta ce mata. "Kina ji na ko Danin?" Ta magana a nutse. Jinjina kanta kawai ta kamar da ƙwai ya fashewa a ciki. "Kin gani yanzu ba ke kaɗai ba ce, saboda haka ki dinga kula da kanki sosai. Duk wasu shawarwari da likita ya baki ki bi su, sannan ki dage da addu'a Allah ya raba ku lafiya." Kallon Inna kawai take yi tunda ta fara magana har ta dire cike da mamaki. Ba ta san abin da ya kawo wannan maganar ba, kawai sai ta limshe idanunta tana jin wasu ƙwalla na taho mata. Daga sai da ciki ne da ita. Kenan yanzu kowa san abin da ya faru tsakaninta da Tarik? Za ki koma gidan mijinki a yau ba sai gobe da nin. Ki nutsu, zaman aure kake ba wani abu ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma idan baki san wani abu ba, Alhaji Dukku da kansa yake sake ba da tabbacin ƙwatarwa Amir hakkinsa daga zarar mun dawo cikin ƙasar nan. Za mu sake tattaunawa da baban kafin mu yi maganar da shi. Don haka ba na son wani abu ya shafi alaƙar ku. Ubangiji Allah ya kaɗa fitina ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Idanta da suka yi raurau kawai ta ɗaga ta kafe innar tasu da shi. Ji take kamar ta fashe da kuka ko za ta ji daɗi. Girgiza kai innar ta cikin zuciyarta tana tunan ko sai yaushe ɗiyar tata za ta girma ta daina wannan shagwabar da sakarcin. Daga nan inna ta shiga yi mata nasiha mai ratsa jiki. Kawai sai ta fashe da kuka ta faɗa jikin inna tana rera shi. To ya isa haka, ta faɗa tana ɗan shafa bayanta a hankali, sai ta mai isar ta sannan ta ce, "Ni ba na son rabuwa da ke da Amir." Ta yi magana tana tura baki gaba kamar za ta sake fashewa da wani sabon kuka. Murmushi innan ta yi kana ta ce, "Da haka kowace mace ta saba da ni. Kar ki ji komai kin ji? Ni da ɗan uwanki za mu dinga kawo miki ziyara." Bata iya cewa komai ba sai bin inna ta da kallo bayan ta ɗago da kanta. Dan jikinta ya daɗe da gama mugun sanyi, ba kuma da san me za ta ci ba. A ɗakin inna ta fita ta barta sai ta kwantar da kanta akan filo tana sake jin yadda take jin zuciyarta a kusa. Ba ta son abin da zai sanya ta amayar da abin da ke cikinta dan ita kaɗai ta san wahalar da ke sha. Da haka ta rintsa idanunta tana sauke numfashi a gurguje cike da addu'a Allah ya sa bacci ya ɗauke ta. Ai kuwa addu'a ta karɓu dan babu daɗewa bacci ya awon gaba da ita. Drive yake a sanye, duk wata gaba a jikinsa ta san mamallakinta yau yana cikin damuwa. A haka har ya ƙarasa gidan. Duk da yadda damuwar abubuwan da suka fara a cikin gidansu suke cunkushe a cikin zuciyarsa, amma ganin sa ƙofar gidan sai da ya limshe idonsa yana jin wani irin farin ciki na mamaye shi.
Ya sake murmushi ganin daga ƙarshe dai yau zai ɗauki matarsa su tafi gida. A natse yake takawa zuwa cikin gidan da sallama ɗauke a bakinsa. Amira ta gama shiryawa tsaf za ta koma gidanta, tana zaune kusa da ɗan uwanta, yayin da Innawar ke zaune akan kujera mai cin mutum ɗaya. Barkanku da wannan lokacin, ya faɗa cike da girmamawa. Duka suka amsa kusan a tare kafin baba ya ɗora da faɗin. Ina mai gida, fatan dai kowa lafiya. Haka nan kawai gabansa yanke ya faɗi, ko da yake hakan na da nasaba da yanayin da ya baro 'yan gidan nasu. Alhamdulillahi. Shi da abin da ya iya faɗa yana ƙoƙarin wanzar da ɗan murmushi kaɗan ko da ba mai yawa ba ne don kar a fahimci wani abu. Yana nan zaune baba ya saka aka kira masa Danin da ke cikin wata doguwar riga mai hijabi madaidaici. Gaba ɗaya kayan sun zauna a jikinta, sun yi mata matuƙar kyau. Fatar ta sake wani irin haske, taushi, luwai-luwai ko a ido ne, balantana kuma idan aka taɓa ta. Sai shaƙi kawai take yi, sai ‘yan rama ce kaɗan akan fuskar tata, wai da idan ba ƙura ido kai sosai ba, ba za ka lura da hakan ba. A natse ya saci kallonta a lokacin da ta nemi waje ta zauna. Ya limshe idonsa yana buɗewa har lokacin a kanta. Idan dai har ba zai yi ƙarya ba, gani kamar an canza masa ita. Ta sake wani shahararren kyau kamar ita ya kanta, don tun daga inda yake zaune yana iya hango da fatar ta sauya. Bai san lokacin da wani murmushi ya sabuce masa akan labbansa ba. Ya dan sauke idanunsa saboda tsaro kar a kama shi dumu-dumu yana kallonta. Nasiha sosai baba ya musu mai ratsa jiki. Ya shiru yana saurara, haka zalika ita ma Danin ɗin. Ita dai sai limshe idanu take yi tana tauna leɓenta na ƙasa saboda kukan da ke taho mata tana tare shi. Mun gode sosai baba, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Babu komai yallaɓai. Baba ya faɗa yana murmushi cike da tsokana a cikin maganar tasa. Fahimtar hakan ne ya sanya Tarik ɗin shi ma ya murmushi. Zan kewar ki addata. Amir ya faɗa lokacin da suka rako su har wajen motar Tarik ɗin. Ba sarwa kawai take yi, amma Allah ya gani so take ta fashe da kuka ko za ta ji daɗi. Amir, shi da kawai abin da ta iya furtawa tana kallon da shi kansa jikinsa ya sanyi. Bai taɓa tunanin akwai wani abu da zai sake raba su ba, sai ga cikin ƙanƙanin lokaci a tasa na neman sake masa nisa. Kar ka damu Amir, za ta dinga zuwa lokaci zuwa lokaci, kai ma kuma ai za ka dinga leƙo ta ko? Tarik ya faɗa yana kallon sa, fuskar sa ɗauke da guntun murmushi da ya ƙaƙaro. Jinjina kai kawai Amir yayi ba tare da ya ce komai ba. Baki ce a gaida miki da 'yar uwarki ba. Ila ta faɗa tana kallon Danin. Turo bakinta ta tana kallon Innar. Ta wani narkar da fuska gami da langabar da kanta gefe kamar yarinyar goyi. Dariya Inna Wura ta kana ta ce, "To Allah ya tsare." Daga haka kawai ta juya. Da ita kanta dauriya ce kawai take yi, ba kuma ta son ko kaɗan Danin ɗin ta ga rauninta, balantana ta sake jin sanyin jiki. Daga haka suka sake yin sallama da mutanen gida. Ya ƙarasa ya buɗe mata murfin mota. Ta dakata tana kallon gidan kamar mai yin ban kwana da shi, sannan ta faɗa cikin motar. Babu daɗewa ya zagayo ya zauna a mazaunin direba. A nutse ya kalli Danin ɗin da har a lokacin hankalinta baya kan shi. Har zai ce wani abu sai kuma ya fasa. Kawai sai ja motar. Da lokacin da ta fashe da kuka kenan mai sauti. Ya ilahi. Ya faɗa yana nutsa idonsa. Gefe ya samu ya tsayar da motar a ɗan gaba kaɗan da gidan. Ya gyara zamansa sannan ya saka hannu ya riƙo ta a hankali. Ni dai ka sake ni. Ta faɗa tana tura bakinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Ni ne ba kya son gani ko? Ya magana a hankali da duka gaskiyarsa. Har ka ala da gaske bar san lokacin ta kalle shi da jajayen idanuwanta ba, saboda yadda ya maganar abin ya bata mamaki. Kamar ba muryarsa ba. Ya lura da yanayin yadda maganar tasa ta kashe mata jiki. Don haka ya yi amfani da wannan damar wajen janta jikinsa sosai ya rungume. A hankali take sauke ajiyar zuciya, idanunta a lumshe tana shakar daddaɗan ƙamshin turaren da yake tashi a jikinsa. Zuwa can sai ta koma sauke numfashi da sauri da sauri. Da kanta tashi daga jikin nasa da sauri kuma kamar wadda aka tsikara. Ta koma kan kujerarta ta sake goge fuskarta. Ya bi ta da kallo bayan ya buɗe idonsa da ya lumshe na tsawon sakanni. Ki bani izini mu je? Amma kafin ki tausaya zuciyata. Ya magana a sanye yana kafe ta da idanunsa. Ita ma kafe shi da nata narkakkun idanuwa. Bayan wajen sakan 30 ta janye nata jin zuciyarta na ɗan bugawa. A nutse ta jinjina kanta tana komar da kan nata ta kwantar a jikin kujerar take kai. Ya sauke wata nauyayya ajiyar zuciya sannan ya tashi motar. Sun ɗan yi nisa da soma tafiya kafin ta ji tattausan tafin hannunsa akan nata. Ya riƙo shi cikin nasa da kyau kamar da baya so a ƙwace masa ita. Har tana shirin janyewa sai ta ji ya sake riƙo shi da ɗayan hannun nasa. Ta yi saurin ɗaga idanunta ta kalle shi, sai ya girgiza mata kai idanunsa cikin nata, wanda hakan ba ƙaramin kassara mata jiki yayi ba. Sai ta janye idanunta ta mayar kan titi tana jin yadda ya gyara zaman hannun nata a cikin nasa ya ci gaba da driving. Hello Mahir, ya jikin nata? Tun ɗazu nake neman wayarka. Ta samu ta farka, sai dai fa ba a bari a ganta har yanzu. Mahir ya ɗan dakata yana lumshe idonsa ba tare da ya ci gaba da magana ba. Shi Tarik tun da ya ji ya ce ta farfaɗo bai jira ya ji ragowar abin da zai faɗa ba ya ajiye wayar. Na ya gyara zamansa inda yake zaune ya ƙara gudun motarsa.
Dan fatansa ɗaya ya buɗe idonsa ya gan shi a asibitin. Idan dai bata kuskure ba, kamar yanayinsa ya canza da yadda ta san shi. A natse take lura da shi tun da suka shigo cikin motar. Kamar akwai wani abu da yake faruwa wanda ke ƙoƙarin danne shi. Sai ta samu kanta da tuhumar kanta, shin menene wannan abin da yake damunsa? Lokacin da suka isa asibitin, mamaki ne ya kama ta, sanin da ita dai bar san wani nashi da bashi da lafiya ba. Mu je ko? Ya maganar yana kallanta, kallonsa kawai ita ma take yi, tana jira ta ji ƙarin bayani. Sai ɗan sakar mata gajeren murmushi kafin ya ce, "Zan sanar da ki." Limshe idan ta yi lokaci guda tana sauke ajiyar zuciya. A natsa ta ja hannunta har lokacin da yake cikin nasa. Bai musa mata ba, ya saki ɗan. Daga haka suka shiga takawa zuwa ciki. Kai tsaye ɗakin da Sultana ke ciki suka nufa. Sai da ya je samu likita bayan wajen minti 10 sannan ya fito. Ya kalli da da ke rarraba ido ya ce, "Mu je?" Ya magana da sigar tambaya, sai ta jinjina kai a matuƙar sanyi. Daga haka suka faɗa cikin ɗakin.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.